Idan mutum ya tashi zai yi wata takama, Allah sai ce ka tambaye shi abin da yake takama da shin waye bashi. In an tambaye shi sai ya ce Allah ne. Sai Allah ya ce to kul alhamdulillah, kai ce alhamdulillah. Haka ne malam. A suratul Zumar ma yake cewa
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
nan ma Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Inna zaka tambaye su wa ya halicci sammai da kasai, Allah ce za su ce maka Allah ne. Qul, sai Allah ya ce to kuma ka tambaye su, afara'aytum ma tad'una min dunillah. Allah ya ce ku bani labari waɗannan ababa da kuka riƙe su, kuke kiran su, kuke bauta musu koma bayan Allah, waɗannan gumaka da kuka riƙe kuka makalkale musu, kuke bauta musu koma bayan Allah. Allah ya ce ku bani labari, in aradani Allahu bi dhurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, wata matsala ta sauko mini, hal hunna kashifatu durri, shin su ɗin nan za su iya yaye matsalar da ta shafe ni? Suka ce ba za su iya ba. Aw aradani bi rahmatin, to idan Allah ya nufe ni da wata rahama, jin kai, walwala irin ta rayuwa, hal hunna mumsikatu rahmati, to da su iya kame wannan rahamar? Suka ce ba za su iya ba. Kul, sai Allah ya ce to kai ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Malam, wadda ba zai iya tunkuɗe maka fitina ba in ta taso, kuma ba zai iya ƙwace ko ya tare alkhairi ba in ya same ka, me amfanin kaskantar da kanka washi? Allah ya ce kulka ce musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni, tunda sun amsa da kansu. Afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, wani kunci, na shiga wani matsatsi na rayuwa, hal hunna kashifatu durri, za su iya yaye matsalan da na shiga? Larabawa suka ce manzon Allah ba za su iya ba. Aw aradani bi rahmatin, to idan Allah kuma ya nufe ni da wata rahama, wani jin kai da walwala daga wajen shi, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya kame rahamar bata zo guna ba? Suka ce a'a. Allah ya ce kulto ka ce musu hasbi Allah, ni Allah ya ishi. Jama'a mun fahimta? Duk abin da kaga ake ta yin nan a ce a'a wani da malamansa, wallahi duk dodori da wani. Malam, kawai idan ka ganka da makiyinka a gari kuna kiliya, alamar akwai Allah. Inda a cikin ku akwai mai iya ɗaukan mataki, da ba za ku zauna a anguwa ɗaya ko a gari ɗaya, saboda ba yadda ka iya da shi ne, shi ma ba yadda iya da kai. Zaman ka da wadda baya son ka, makiyinka a gari ɗaya, ka wuce ya wuce, ga shago ga shago, wannan dalili ne akan akwai Allah. Inda a cikin ku akwai wadda ke da tasiri na gusar da ɗan uwansa, da ba za ku zauna kuna kiliya tare ba. Haka ne ko ba haka? Duk ƙarya ne. Kana da malaman aka shiga nomination da kai, su kori wadda za ku yi takarar da shi mana kawai a gari. Ƙarya ne wallahi, wadda yake da wannan tasirin kawai Allah. Jama'a haka ne ko ba ka ba ne? Idan kana da malamai, malaman suna aiki, aikin na ci, kuma aka zo za a yi zaɓe da kai da abokin gabanka wadda shi ne babban barazananka, malaman su mishi kurciya ban ya bar gari. Ƙarya ne, ƙarya ne. Saboda haka duk inda ka je ya je kamfen, kai ma ka je. Inda kana da malaman da za su ɗaga shi a garin, ba za su ɗaga shi ba? Suka bar maka shi yake ɗaga maka hankali. Malam, mai maganin wannan abin kawai Allah. Kawai in ga mutum bai san addini ba ne ake wahalar da shi da wannan. Shi ma malamin da zai maka roƙon Allah da matsalolinsa. Haka ne, haka ne, haka ne malam. Shi ma da nashi matsalolinsa. To malam dama idan wallahi malam, idan mutum bai san addini ba, musamman bai san Allahnsa ba, to sai kaga hatta hakkin Allah yana ɗauka yana ba bayin Allah. Haka ne. Ai kawai duk wanda ya bullo a mishi kurciya ya bar gari.
Duk wanda ya bullo a mishi kurciya, ka zama kai kai ɗayanka, wannan shine a ganawa. Amma malaman ka sun bari ana ta kira maka wuta. A malamai ba su yi aikin su ba, yawa sun dai ci kuɗin su kawai. Yawa haka ne. An Allah ya ce ka tambaye su, za su iya kare wata matsala? Suka ce ba za iya ba. Za su iya tsare amfani? Suka ce ba za su iya ba. Allah ya ce to ka ce ni Allah ya ishe ni. Haka ne. Idan da akwai wani malami gobe da nisa irin wannan, idan ya haifi ya mace sai ya roƙon Allah, sai wani babban mai kuɗi zai zo aure yarsa. Idan ya haifi ɗa namiji sai ya roƙon Allah, sai ya zama babban mai kuɗi ko kuma gwamna. Kai yake maka roƙon Allah, shi bai da 'ya'ya, ya fito da ɗansa takara mun shi ma mishi roƙon Allah. To haka ne dama, in ba ku san addini ba kun shiga uku. Shikenan, yadda kake buƙatar addu'a haka shi ma yake buƙatar addu'a. Jama'a mun fahimta? To haka ne. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Idan da zaka tambaye su wa ya halicci samai da kasai, Allah ya ce wallahi da su ce maka wanda ya halicci samai da kasai shine mabuwayi mai ilimi. Ma'ana dai mulkin samai mulki ne na Allah, mulkin kasai mulki ne na Allah. Ba wani wanda yake da ta'asiri a sama, ba kuma wanda ke da ta'asiri a ƙasa. Jama'a, idan ba Allah ba, duk abin da kaga ya gudana, ya gudana ne da izinin Allah. Ba wanda ya isa ya ba ma abun izini abun ya gudana da izininsa idan ba Allah ba. Idan kuma abu ya ki gudana, to ya ki gudana ne da izinin Allah. Ba kuma wadda in Allah ya gudanar da abun shi kuma zai jaye izininsa a ce kuma abin ba zai gudana ba. Allah ya tabbatar da zuciyarmu akan imani da tauhidi. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addini.